Ai idan ka wuce bidiyon nan ma baka ji labarin me Iran yau ta aikata ba, wallahi an ci da rabanka. Shine gaskiyar magana, wallahi da gaske, wallahi an ci da rabanka inda baka tsaka kalli bidiyon nan ba. Wato yau Iran ta baza capacity, capacity iya baza capacity, alaji. Alhamdulillah. Wato wani jirgin ƙasar America ne mai suna F-15 da F-16 da F-35, yau ana zargin da, I think, wani helicopters na mai hadari shi ma, yau jirage kusan huɗu ƙasar Iran ta kakkaɓo ma ƙasar America. To kalubalen da ita ƙasar America ta fuskanta dai, Saudiya na shirin, dama suna shirin su kulla kasuwancin da wato America ta siyar ma da ƙasar Saudi Arabia F-35 jet, wato wannan wanda yake bacewa yana ba sa iya ganin shi. To yanzu fa sakamakon wannan abin da ya faru, Saudi Arabia tana yunkurin ta cancel wannan kasuwancin da suke shirin kulla. Sannan wani abin farin ciki kuma fa, a yau, iya yau ɗin nan, ina ga wuraren da aka yi launching daga ƙasar Iran, ba wurin da aka ya kadira a ƙasar Isra'ila ba. Iya wurin da aka yi launching a ƙasar Iran yau, gurare 30 da iya faɗin ƙasar Iran, gurare 30 missile suka fita daga wannan guri. Kun ji mutane da suke cewa wai sun gargaji duk wani gurin, sun lalata duk wani gurin harba missile ɗinsu. Duk wani har makamin gurin haɗa makamin nukiliyan nasu masu ce sun lalata. Kun taɓa gani yadda an lalata wurin haɗa makamin nukiliya ba ku ji reporting ɗin an cewa radiation ya fito ba? Za ku ji ana a taka tsantsan. Ai har ƙasashen Larabawan ba za su tsira ba in dai muddin lalle an lalata din saboda radiation wallahi. Wannan shine jirgin da ake zargin Iran ta harbo shi, har pilot din shi. Ƙasar Iran yanzu haka ta sa gwaggwaban rabo ga duk wanda ya ba da bayanin inda wannan pilot bayan yayi eject ya fada cikin daji, ba san inda yake ba. Amma kun san me Iran ta ce musu? Magana ta ga musu, ta ce musu a cikin dajin da ya fada akwai damisoshi kamar su irin leopard, su damisa iri-iri, ga sanan dai kala-kala. Su ce ko mutane ba su kama shi ba, suna tabbacin ba zai tsallake a nan wa'annan damisoshin ba. Sannan bayan haka America ta turo helicopter domin ya zo ya searching din gurin da wannan pilot din ya fada ko za a gan shi. Da helicopter da jirgin da ke gadin helicopter din duka Iran ta ƙara kakkaɓo su. Kai jama'a, wallahi shugaban ƙasar America Donald Trump shine shugaba na ƙarshe a ƙasar America da yana sauka Iran, ai America ta riga ta gama. An riga an fahimci ashe duk ƙarya ce, ƙaramin ƙasa ta gurguza mata tattalin arzikinta a doron duniya. Kai, alhamdulillah. Kar bidiyon ya tsayi, bari zan ɗora muku wani next insha Allah. Kar ya yi tsari, amma duka a yau za a ɗora su.
Ku duba wannan jaridan Financial Times ne, babban jarida a duniya mai sharhi akan tattalin arziki da kuɗi da komai na duniya. Wato Financial Times ta yi wani sharhi, take cewa Tehran za ta yi farin ciki da jin daɗi da ta samu hanyar musgunawa ko ƙuntata ma ƙasashen yammacin duniya da Amurka ta ɓangaren tattalin arziki. Sannan kuma a ƙasa ta ce opinion, ta ce Iran could emerge from the war stronger and more dangerous. Wato bayan gama yaƙin nan, Iran za ta kasance wata gawurtacciyar ƙasa a duniya mai alfahari kuma mai izza kuma mai barazana ga ƙasashen yamma da Amurka fiye da da. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Iran, wato Ismail Baghaei, ya ce minista harkokin wajen Iran Said Abbas Araghchi ya ce su Iran, wannan ra'ayin ne fa na Iran, Al Jazeera sun faɗa, Al Mayadeen English sun buga cewa Iran ta ce ba sai ta kai ma shugaba Trump hari ta kashe shi ba. A'a, aikin da Trump yake yi su suna godiya, ba su so ma ya mutu ko wani abu ya same shi. Kun gane abin da ke tafiya ko? To a halin da ake ciki, Trump ya raba alaƙar shi da ƙasashen Turai, ƙasashen NATO, rigima ne tsakanin su, ba jituwa, kowa ya dare ya bar shi kaɗai. Sannan kuma Iran ta tilasta Amurka ta cire mata takunkumi, yanzu tana sai da manta fiye da yadda take siyarwa da. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan muna sai da data mai ara, mai sauƙi, mai daɗin amfani. Wallahi Iran na sai da mai yanzu ninkin ba ninkin ba ninkin, haka Financial Times ta ce, fiye da da, tana samun kuɗi sosai. Amurka ta rasa yadda za ta yi da wannan yaƙin, ta rasa yadda za ta yi. Shi yasa Trump yake neman hanyar gudu ya bar yaƙin, amma yana jin kunyan duniya ka.
Wato akwai fastocin da za su iya fitowa su faɗi gaskiya akan menene Isra'ila, sannan ba za ka ga suna trending ba. Kamar yadda muke faɗa ma musulmai, ba maganan addini ba ne kuma ba faɗan aƙida ba ne, maganan interest ne, geopolitics ne. Ku saurari wannan mutumin da kyau, ku ji abin da ke gaya ma 'yan uwansa Kiristoci.
You know, the Israel of today is not Bible Israel.
Bible Israel is no more in existence. The Israel you go to in Middle East is created by men. The one that God used in the Bible was destroyed, and all the Jews were scattered all over the world. So that Israel is no more in existence. The one you're going to for pilgrimage is men that formulated that one. Didn't you read history? If you read history by now, you should know what I'm talking about. Jews were scattered in 1947. Sorry, they came back. They were scattered many years. They only regrouped in 1947. Oh, go and read your history books. All Jews were scattered. That Jerusalem, Jesus himself prophesied that no stone shall be left unturned, that all of these buildings will be pulled down. Your enemies will come and overtake you. And that Jerusalem, that Israel, that Nazareth was destroyed and scattered for years. That's why Jesus met the woman at the well. He said, "You shall neither in Jerusalem nor in this temple worship." Let me close this out. You shall neither in Jerusalem nor in this building worship. The time cometh and now is when true worshippers will not worship in a building. They won't need to go to Israel for pilgrimage to pray in a praying wall or wailing wall. Is it wailing wall? See the name self. Wailers Club International. When will your wailing end? When this is the day that the Lord has made, we will rejoice. You are still wailing. When we are rejoicing, this is the day of salvation. Behold, this is the acceptable time. And you're going to be wailing in a wailing wall, in a Jerusalem that is not the Jerusalem of the Bible.